Na biyo Abba ne don saboda ina son ci gaban mutanen Kano, saboda ya riga ya kwatanta abin da da yawa ba su kwatanta ba. Kaga dole ne ko in bi shi domin ni mai son ci gaban jihar Kano. Abba ya yi aiki kuma muna tare da Abba. Wanda ya ga Abba ba zai bi shi ba saboda ya shiga APC, to shi kuma wannan shi ne muke kira wanda suke koma baya, ba su gane menene ma ainihin dalilin da yasa ake siyasa ba. Ita siyasa ana yin ta ne don jama'a, saboda jama'a da kuma ci gaban jama'a. Jama'a masoya ta ko'ina suna kira cewa lalle a mun kwamishina. Sunana Sani Musa Danja, kuma ni I'm an actor, wance ni actor ne kuma still ɗan siyasa a yanzu. To, a tafiya ce ta canza, kuma shi duk lokacin da kake tafiya kowa yana da irin dalilin da yasa yake tafiya. Wani yana da dalili irin nashi na ƙashin kansa, wani yana da dalili na ubangida, wani yana da dalili na bin gaskiya, wani yana da dalili na menene cancanta, kuma zai kalli situations ɗin sai ya masa adalci. Shi ne. To bisa ni ta ɓangare na, duk abin da nake ina duba ne bisa adalci, bisa wato mu'amala ta gaskiya, menene ya kamata in yi a wannan lokacin, kuma shi ne na yi a yanzu. To bin Abba da ni ba wani ƙalubale da ya kawo sai dai kwantar min da hankali da yayi, da yake na san cewa na biyo Abba ne don saboda ina son ci gaban mutanen Kano, saboda ya riga ya kwatanta abin da da yawa ba su kwatanta ba. Kaga dole ne ko in bi shi domin ni mai son ci gaban jihar Kano. Ka san an ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Kuma duk abin da wani zai gaya ma ba kamar wanda ya yi ba. So shi wanda ya yi shi ya san ina wannan ɗin yake. Saboda me? Saboda mu abin da muka sani, Abba ya yi aiki kuma muna tare da Abba. Wanda ya ga Abba ba zai bi shi ba saboda ya shiga APC, to shi kuma wannan shi ne muke kira wanda suke koma baya, ba su gane menene ma ainihin dalilin da yasa ake siyasa ba. Ita siyasa ana yin ta ne don jama'a, saboda jama'a da kuma ci gaban jama'a. Ba ana yi ba saboda mutum ɗaya. Ai kullum farin ciki nake, ina ƙara ƙiba, ina jin daɗi, kuma ina gode Allah da irin decision ɗin da na yi taking, kuma na bi inda ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsaida ni, zan iya bayanin ce na bi Abba saboda ya yi rantsuwa zai gyara Kano, zai kare rayukan mutanen Kano, zai ci da Kano gaba, zai gyara makarantu, zai gyara asibitoci, zai gyara hanyoyi, zai biya gratuity, zai biya 'yan fansho, kuma duka yana yi. Alhamdulillah. Dalilin da yasa nake bin ɗan siyasa shine wanda nake ganin yana da son jama'a kuma yana kyautata jama'a. Kuma ni a tarihi na na bin ɗan siyasa, kawai sai dai ya ji ina bin sa. A lokacin da nake harka na waƙoƙi da wannan, sai dai ka ji kawai na maka waƙa ko na maka wasu abubuwa dai wanda za su sake baka farin jini wajen mutane. Amma ba na zuwa wajen ɗan siyasa mu tsaya ko mu tsada ko mu wani abu. Kawai ina son ka, kawai zan shiga, kawai zan fara taimakon ka. Kamar yadda na yi Kwankwasiyya, kamar yadda na yi wasu gwamnoni da wasu mutane waƙoƙi irin na support. Maganar riƙe da amma alƙawari baya ci. Amma abin da na sani, jama'a masoya ta ko'ina suna kira cewa lalle a mun kwamishina, mutane ne suke wannan. Kuma shi kowane ɗan adam yana son ci gaba a rayuwarsa. Ba don komai ba sai dai wannan shi ne cikar cewa lalle kai ma abin da kake kasancewa lalle kana yi. Amma alƙawari cewa wai ka tsaya za a yi maka kaza, bai yi ba. Amma definitely mutane suna kiraye-kiraye kullum kuma suna nan suna yi.
To, kamar yadda na yi bayani ko kuma nake faɗa a wasu wurare in an tambaye ni, ni duk lokacin da nake bi ina duba maslaha kuma ina duba magana ta gaskiya. A duk lokacin da nake bin mutum, ido na a buɗe yake, duk abubuwan da za mu yi na gaskiya da za mu zamanto mafita ne na al'umma, shine muke fara weighing. Idan muka duba muka ga al'umma sun samu mafita, to mu kuma sai mu duba menene namu. Wannan shine siyayya, shine kuma democracy, for the people, by the people and for the people. So mun taho da Kwankwaso ko kuma ina bin Kwankwaso shekara da shekaru. Kusan ko ina, ko wannan zaɓen da ya wuce na 2023, ina jin kaf a cikin artist ba wani wanda ya bi Kwankwaso kamar ni, Sani Musa Danja. To amma a waje ɗaya ne inda muka yi sha bamban, shine Injiniya Abba Kabir Yusuf an kawo shi ne kuma ya yi rantsuwa zai yi wa mutanen Kano aiki, kuma yana aiki, kuma ya yi aikin da tun da aka kafa Kano ba mu samu wani track record irin nasa ba. A cikin gwamnoninmu wajen guda huɗu, yawan dukansu wajen guda uku ba su biya masu fensho kuɗinsu ba. Amma Injiniya Abba Kabir Yusuf an tara masa bashi na 'yan fensho kusan 50 something billion, kuma yanzu yana nan yana ta biya, yana ta biya bashin da ba nasa ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa Kano tituna, wanda titunan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya za ka raba wayannan gwamnonin, wanda kuma duk za ka ga kuma sun abin nan. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai yara makaranta kamar yadda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai yara makaranta. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya auren zaura. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo yana ƙara 5 kilomita, sannan shi ma kuma ya fito da wasu 5 kilomita nashi. Injiniya Abba Kabir Yusuf kusan duk sati, ko in ce duk sati 2, sati 3, sai an tara mutane a government house an yi empowerment, wasu ana raba musu kuɗi, wasu ana raba musu babur, wasu ana ba su kayayyaki. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana raba kujeran Makka yadda ka san me ma zan ce, ba a taɓa gwamna da yake raba kujeran Makka ba, a je a yi addu'a a sa mutane a cikin farin ciki kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir ya gyara mana asibitoci. Akwai asibitin da ko receipt, irin kawai receipt da ake ɗan karɓa ɗin nan, ba a karɓar ko kwabo. Za a baka receipt, za a baka magunguna, magunguna ba wai magunguna na wasa ba, wato Hasiya Bayero. Injiniya Abba Kabir ya yi abubuwa da yawa. To a nan ne na ce babu yadda za a in ga gwamna da ya zo Kano yana yin aiki, aikin da gwamnonin baya ba su yi ba, kuma a ce saboda kawai laifinsa ya shiga APC kawai a zo a yaƙe shi a canja shi. To a nan na ce a'a, ba zai bi, saboda son mutanen Kano shine na farko, kamar yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir ya ce Kano first. Kuma shine in ka duba kamar yadda addini ake cewa imanin ku baya cika sai kun so wa ƴan uwanku abin da kuke so wa kanku. Wannan ƴan uwan naku shine kamar Kano kenan. Duk abin da za ka yi, ka duba jama'a, ka duba ƴan uwa, sannan ka duba meye kuma kai kake son wa kanka. Yau kuma ku gane ya samu best governor ne, ba wai irin lokacin da Rimi ya gwamna ba hankali kwance, ba irin lokacin da Sabo Bakin Zuwo ya gwamna ba hankali kwance, ba irin lokacin da Shekarau ya gwamna ba hankali kwance, ba irin lokacin da shi kansa Kwankwaso ya gwamna ba hankali kwance. A'a, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi gwamna ne cikin tashin hankali. Ya fara duka duka ba mu yi 6 months ba, aka zo aka ce kotu an soke zaɓe, aka kai shi wadda kotun farko aka ƙwace, kotu appeal court aka sake kwaciya, a Supreme Court ya ci. Aka yi wannan, ya dawo da sarki, aka mai da sarki nan, rikicin yau daban, rikicin gobe daban. A haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama best governor. To ka yi tunanin cewa hankalinsa kwance kamar yadda sauran duk suka yi hankali kwance, a misali ya taho yana mulkinsa. To yana jin akwai wani best ɗin best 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 ma za a bashi a gwamna. To abin da na faɗa ne kuma zan sake maimaitawa. Su mutanen Kano mutane ne masu basira, mutane ne masu hankali, kuma mutane ne masu son ci gaba. Wannan ci gaban da mutanen jihar Kano suke so shi yasa Kano a arewa ta zamanto zakaran gwajin dafi. Ta zamanto yadda ake cewa yaro ko da me ka zo an fika. To su dama suna jira ne su gane gwamna ina ya dosa. To idan suka gane inda ya dosa, ba wani makawa.
Kuma na faɗa, kowanda suke cewa su suna Kwankwasiyya suke ƙin Abba, lokacin da za a yi zaɓe sai an fito da ɗan takara. In sun ɗauki votes ɗinsu, ballot papers su sun yi haka, za su abin da za su yi kai. Wallahi ba za mu ba Abba ba, wallahi za su zaɓi Abba. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, zan sake faɗa, rantsuwa kawai muke jira idan Allah ya kai mu. Wannan kuma za a zo a gaya mu, insha Allah wannan bagada za ta tabbata. To alhamdulillahi, a tun da na resuming office na Special Advisor on Youth and Sport Development, na farko taron da na fara yi shine wato na taron wato matasa 3,500. Matasa 3,000 mun koya musu sana'a, sannan kuma 500 ɗin masu buƙata ta musamman ne, su ma muka koya musu sana'a. Saboda abin da muka gane shi ne ba ma so a ce don Allah ya maka wani nakasu, encouraging ɗin kawai a ɗan baka kaza kawai ka je ka kwanta a gida. A'a, kai ma ka tashi ka yi sana'a. Wanda ƙafarsa ce ta lalace zai iya aiki da hannu, wanda kuma hannunsa ne yake da matsala zai iya tattaki wani abu, wani ma zai iya business kawai na baki da dai sauransu. So mun je mun ɗauko koya musu wannan sana'a. Bayan wannan akwai ayyuka da muka yi na wato kamar irin ɓangaren sports. Lokacin da muka ɗan zo akwai matsaloli da suke faruwa a Pillars, wanda kuma na yi meetings da ainihin tsofaffin 'yan Pillars, na yi meeting da 'yan Pillars ɗin, wanda irin wanda suka bar Pillars muka kikkira su, muka nemi shawarwari daga wajensu. Sannan mun yi tafiya, mun je mun sami 'yan wasa za su yi wasa, mu ce to mun musu alƙawarin kaza saboda mu gingering ɗinsu. Bayan haka muka dinga bibiya irin abubuwa ta ƙasa ta sama wanda dai za a samu abubuwa su gyaru. Alhamdulillahi, maganar recession da kila take nema ta shiga, in Allah ya yarda wannan ya riga ya kau, kuma mun samu taimakon mutane da yawa. Yanzu Pillars ta gyaru. Tun daga wannan Allah Ubangiji ya dinga ba mu dama, Allah ya dinga ba wa mu nasara tun daga lokacin da ya zamanto ba wani matsaloli da muke samu kamar da. So alhamdulillah. To sannan kuma akwai wani intervention da muka yi na irin kamar 'yan daba da dai sauransu. Muna zuwa mu sighting ɗin da suke, mu je mu ɗauko su, mu ɗan musu magana, mu kawo su, mu ɗan musu alheri, mu ɗan ba su wani empowerment. Daga baya ma muka zo, I think mun koya mutane sama da kusan 750, mun koya musu sana'u kuma mun ɗan ba su abubuwa na sana'a. Sannan baya da wannan akwai wani intervention shi ma da muka samu da wani kamfani daga Abuja muka ɗan haɗa. Mun je local government kusan guda shida, mun je Bichi, mun je Wudil, mun je other local government, muna koya wani abubuwa ne da ake da gawayi, wani charcoal, sabon charcoal da ake mai daɗewa mai kuma abin nan. So shi ma harka ne na business, mun yi wannan. Sannan kuma this time around mun yi magana akwai abubuwa na sport, abubuwa da babu a makarantu. Za ka ga irin kamar irin su table tennis, basketball court, volleyball court, irin wannan abubuwan da babu. Duk mun yi da mai girma gwamna, bi iznillahi za a fara sama wa makarantu irin wannan. Saboda wani lokacin za ka ga daga nan ake samun talent tun daga makaranta, primary school zuwa secondary school, duk irin wannan abubuwan ana so duk za a fara sa. So wannan so many interventions ne da mai girma gwamna yake so ya kawo a wannan lokaci bi iznillah, wannan shekara, shekara mai albarka 2026. Da wannan nake kiran jama'ar Kano da babban murya domin gaya musu lalle lalle wannan lokaci ne da Kano wannan ci gaba da suka zo da su ne za a ɗora a sake miƙewa. Saboda haka dole ne wanda bai yi rijista ba ya je ya rijista. Wanda yake da rijista ya tabbatar ya ɗauko ta ya duba ba wani abu da ya same ta ba ta yi dishi-dishi ba. Saboda lokaci ne da za mu tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, gwamna mai aiki, mun zo da ƙwanmu da kwarkwatanmu, 'yan dangwalen gida-gida, mun dangwala masa domin ya ci gaba da aikinsa na alkhairi. Assalamu alaikum jama'a. Mu ci gaba da kallo da kuma sauraron Alfijir Radio and TV. Ni ma shi nake kallo. Sunana Sani Musa Danja.